Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 70. Ko a cikin kuyangi ba a yadda basarake yi amfani da baƙar buzuwa ba, saboda kasa haɗa zuri'a da su sanya ran za su sami ‘yanci watara. Kuma baƙaƙen bayi sun taka muhimmiyar rawa wurin gina daular Agadas da haɓaka tattalin arzikinta, saboda juriyarsu da aiki tuƙuru. Duk lokacin da suka yi ‘yanci, za su iya ajiye aikace-aikacen, mun suna tsoron su ce za su rama bautar da su da aka yi tun zamanin iyaye da kakanni. Alhalin kakannin kakanninsu da su aka kafa daular kuma sun taɓa mulki. Hukunci na iya zama na kora, zaman kurkuku ko ma kisa ga duk basaraken da aka kama da aure ko mu'amala da baƙar buzuwa. Haka duk cinikayyar da suke yi da sauran ƙabilu. Ba sa yadda auratayya ta haɗa su, musamman da baƙar fata. Nasu ma ba su aura ba balle na waje. Sannan yana daga sharaɗin da bokaye suka kafa musu. Muddin suka yi auratayya da baƙaƙe, ana iya kawo ƙarshen mulkinsu. Kuma baƙaƙe ka iya yin galaba a kansu, su ƙwace sarautar baki ɗaya. Zamanin Sultan Ansar, bayan tabbatar da waɗannan dokoki, shi ma yana da zobuna da abin hannun tagulla na waɗanda za su zama imam. Lokacin da aka tabbatar da waɗannan dokoki, aka yi masa kwaskwarima. Sultan Ansar yana da tarin 'ya'ya. Yana daga cikin dalilan da ya sanya shi ƙara inganta tare da gyara wasu dokokin. Saboda yana da kwaɗayin ɗansa Jalaluddin ya zama sultan a bayansa. Saboda kusan duk abin da aka lissafo yana da su. Kuma ya lura akwai salamar san mulki sosai a wasu daga cikin 'ya'yansa, musamman babban ɗansa Saifuddin. ‘Ya'yansa kai ta zuba ido domin su ga wa zai ba wa zobunan nan, amma ya ƙi ba wa kowa, sai daga bisani ya damƙa wa Jalaluddin. Ya nemi sauran gidajen da suke da zobunan su ba waɗanda suka zaɓa. A kafa majalisar imam. Hankalin Saifuddin da mahaifiyarsa da sauran ‘yan uwansa ya yi mummunan tashi. Ganin ya ɗauki zobunan tambari ya ba wa Jalaluddin duk gayayyansa. Sai dai maimakon a sami imam shida, sai aka sami biyar, aka rasa inda sauran zobunan suke. Hankalin Saifuddin ya ƙi kwanciya, ya tashi hankalinsa da shi da mahaifiyarsa da wanda suke ɗaki ɗaya, akan lalle su san yadda za su yi, ko dai a karɓe zobunan nan daga hannun Jalaluddin ko kuma a kashe shi. Sai dai suka fahimci karɓe zobunan nan ba abu ne da zai yiwu ba, saboda ya riga ya mallaki aljanin da aka wakilta tasrifi da zoben. Duk wani imam da yake Agadas, askin gashin kai ya haramta a gare shi, haka zalika barin gashin kansa ya haramta. Sannan babu su babu baƙaƙen bayi a matsayin kuyangi, sannan akwai nau'in abincin da ba za su ci ba. Bayan majalisar imams ta kafu, da yawan sauran zuri'a sun shiga tare da ina ɗaya zoben ya shiga. A dole Saifuddin ya ɓoye hasadar da yake yi wa ɗan uwan nasa. Ya ci gaba da ƙoƙarin ganin bayansa ta ƙarƙashin ƙasa. Ya dinga bin bokaye har da na wata ƙasar akan a haukata ɗan uwan nasa ko ma a kashe shi, saboda shi ne ya fi dacewa da matsayin da yake kai, amma abu ya ci tura. Wata ran Sultan Ansar ya kira Imam Jalaluddin ya ce masa, "Imam Jalaluddin, kana daga cikin manyan dalilan da ya sanya na dage akan canza wasu daga cikin dokokin Agadas wanda za su iya tabuwa. Iyaye da kakanninmu sun tafka kurakurai. Kurakuran da ya kamata a ce mun yi wasu sauye-sauyen da ya kamata al'umma su samu sassauci. Sai dai kai nake ganin za ka iya kamantawa, wataƙila ko bayan raina. Ragowar zoben da ake nema yana gurina, idan Allah ya kai ka zama sultan a Agadas, kar ka danƙa shi ga kowa sai mafi cancanta. Na san da duk farmakin da ake kawo maka saboda damar da ka samu, amma ka yi haƙuri ka daure. Sannan zan ci gaba da sanyawa a yi maka duk wani abu na kariya da ya kamata. Zan sanya a ƙara sadaukar maka da wasu daga cikin manyan hadiman aljanuna domin ka samu cikakkiyar kariya." A lokacin an yi ginin zamani na gidan sultan. An baro tsohuwar fada ta cikin dutse da ake gudanar da mulki a cikinta. A zamanin Sultan Ansar ya samu zaɓaɓɓu aka gina ɗakuna-ɗakuna a cikin sabuwar masarautar da hanyoyin tserewa daga cikin gidan idan an samu farmaki. Saifuddin da bai haƙura ba, ya haɗa kai da matarsa ya aura wa ƙanin nasa ɗaya daga cikin ƙannan matarsa, Gimbiya Bilkisu. Saifuddin ya dinga shiga yana fita don kar Jalaluddin ya zama sultan. Ya haɗa kai da wasu daga cikin imams na majalisar lokacin. Ya zuga su kan cewa lalle su dage su yi ƙoƙari su karɓi sarautarsu, mulki ya dawo hannunsu. Masu kwaɗayin mulki suka dinga yadda da zugarsa, wasu kuma suka dinga yi masa kallon ya za a yi nemi sarauta ta bar gidansu. Ya dinga zuga su ɗaya bayan ɗaya ba tare da wani ya san yana zuga wani ba. Sannan ya koma ya dinga zuga sauran ɗan uwansa akan kar su yadda su kuskura su bari Jalaluddin ya zama sultan. Alhalin duk yasa suna gaba da shi. A kwana tashi Sultan Ansar ya koma ga mahaliccinsa, babu ciwo babu komai, ya yi sallar magariba ya yanke jiki ya faɗi sai gawa. An shiga cikin matsanancin damuwa da tashin hankali. Aka yi masa sutura. Sai dai manyan 'yan majalisar sultan na lokacin ba su bari an waye gari ba. Suka damƙa wa Imam Jalaluddin takullar da kamban sarauta Agadas, kamar yadda ya far wasiya. Sai dai a tsakaninsu ma 'yan majalisar sai da aka so a samu rarrabuwar kai. Aka nemi a yi ƙaramin yaƙi a cikin daren. Babban na kusa da Sultan ya sanya aka je aka ɗauko masa Imam Jalaluddin, wanda ya san tunda Sultan ya mutu a kowane lokaci zai iya kashe shi.
Abin da ba sani ba shine tun Sultan Ansar yana kan ƙaragar mulki suke tsara komai da shi da babban aminin sa Matawallen Agadas, wanda shi ma tuzura Azhar ne, sun haɗa kakanni. Aka gini ta ƙarƙashin ƙasa daga sabon gidan sarauta zuwa tsohon gidan sarauta da aka mayar da shi gurin adana kayan tarihi na Agadas. An narka dukiya mai yawan gaske gurin gina sabon gidan nan. Saboda yanayin ƙasar Sahara, da aka yi saka aka ɗauko masa Imam Jalaluddin, aka biyo da shi ta ƙarƙashin ƙasa zuwa gidan tarihi. A gidan tarihin ma cikin kurkukun ƙarƙashin ƙasa, a nan aka ba shi wannan kambun. Cikin kuka Sultan Jalaluddin ya ce, "Yaya za ina cikin jimami da alhinin rashin mahaifina, amma ku ta naɗa sarauta kuke yi? Ni ba zan iya karɓa wannan kayan ba." "Dole ka karɓa, ya kai Sultan Jalaluddin Ansar. Wannan wasiyar mahaifinka ce, dai ne muddin muna numfashi a cika masa ita. Tun kan abin ne shi ne ma'anar ɗaka a Sultana Agadas. Ka zuba ido, wayewar gari abu ne mahaifinka, yaƙi zai nemi ya ɓarke a Agadas. Abin da ba a son faruwarsa a zuri'arku. Don haka muddin kana son sarauta ta ci gaba da tsayawa da ƙafafunta, dole ne ka yi haƙuri. Sai dai a waye gari da sabon sultan." Haka suka dinga tausarsa da bashi baki har yayi haƙuri. Sannan suka bashi wata ƙaramar jakar fata wadda ta ɗara laya girma. Amma bata kai girma a kira ta jaka ba. Suka sanar masa tun sultan yana raye ya sanya bokansa ya yi masa ita domin tsari da kariya daga miyagu. Kuma a matsayinsa na sultan zai iya amfani da ita gurin sarrafa aljanin gidan sarauta. Can gidansa kuma tuna an kame wasu daga cikin 'ya'yansa, ana ta neman sa ruwa a jallo. An tattare matansa an kame. Sai dai ko sama ko ƙasa aka neme shi aka rasa. Washe gari da sassafe tun kafin abin ne mahaifinsa aka wayi gari aka gan shi akan karagar mulkin Agadas da duk wani abu da yake nuna shi da shi ne sultan na Agadas. Mutane sun sha mamakin abin da ya faru, babu wanda isa ya ce dan me. Aka kame waɗanda suka yi yunƙurin neman sa suka kashe shi, aka yi jana'izar Sultan Ansar. Gaba ɗaya Jalaluddin baya murna saboda daɗin mutuwar mahaifinsa, ga kuma wannan nauyi da ya hau kansa da ƙananan shekaru da ba su wuce shekaru 28 ba. Sai dai duk da Saifuddin ya dinga yi wa Imam da 'yan uwansa, zamewa ya ba su aka kama su kaɗai. Mahaifiyar Jalaluddin ta yi masa nasiha sosai da sosai akan gudanar da sha'anin mulki. Duk da ya san tarin ƙiyayyar da Saifuddin yake yi masa da wasu daga cikin 'yan uwansa, amma haka ya janyo su a jikinsa. Ya ba su sarautu domin ya rage musu raɗaɗin abin da suke ji. Kuma hakan ya ƙara musu zaman lafiya da fahimtar juna. Yi wa Saifuddin tafawan Agadas, wanda yana cikin manyan 'yan majalisar Sultan da suke faɗa a ji. Yi wa ɗan uwansa Turakin Agadas, ɗan uwan babansa, yi masa Sardaunan Agadas. Bayan mutuwar Matawallen Agadas, ya naɗa ɗansa Matawallen Agadas. Ya saka aka saki imam imams ɗin da suka yi zamani tare da su, suka yi yunƙurin halaka shi. Sai dai gaba ɗaya ya soke su daga kan muƙami, ya kuma yi amfani da ƙarfin mulki wurin ƙwace duka zobunansu. Ya ce daga lokacin duk wanda zai zama imam sai ya tantance shi, kuma sai da sahalewarsa. Aka yi ca a kansa kamar za a cinye shi. Suna ganin zai canja musu tsarin al'ada. Duk gidajen da suke da gadon suka bayar da wanda suka zaɓo, hankalin Tafawa ya ƙara dugunzuma. Bayan da ya san cewa ba shi da makoma, ya san ba zai taɓa mulki a Agadas ba, haka ‘ya'yansa, saboda rashin zoba. Dan ya san Jalaluddin ‘ya'yansa zai bawa. Wata rana Sultan Jalaluddin ya aika aka kira masa ɗan uwansa, ya zo ya same shi ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗan uwana, na san kai ne gaba da ni, kuma ka so kai mulkin Agadas sosai da sosai, amma Allah bai nufa ba. Ina mai sanar da kai cewa zobe ɗaya da aka neme shi aka rasa, ya ɓace a tsakanin zuri'anmu, yana nan bai ɓata ba. Don haka zan damƙa shi a gare ka, ka duba wanda ya dace a cikin 'ya'yanka ka bawa. Wataƙila a bayana a iya samun wani ya mulki daga gidanka." Cikin mamaki ya kalle shi ya ce, "Amma yaya aka yi ka mallaki zoben da aka ce tuni ya ɓace?" "Mahaifinmu ne ya bani shi bayan nawa da yake hannuna. Ya ce bayan ransa na damƙa wanda ya cancanta." A take Saifuddin ya ji ya ƙara tsanan mahaifinsu saboda irin wariyar launin fata da aka nuna musu. Ya fifita ɗaɗɗaya a kansa da ya haifa. Wannan abin da Jalaluddin ya bai sanya ya rage ƙiyayya da jin haushin da yake yi masa ba. Sai dai duk da haka majalisar Imam bata cika ba. Ana ta zuba ido a gawa Sultan zai ba wa sauran zobunan biyu. A lokacin ya auri mahaifiya Hamad, buzuwar ƙasar Algeria, da mahaifinta ya bashi ita. Bayan da ya je taron tattaunawa na bunƙasa tattalin arziki. Sai dai cikin ikon Allah, jininsa ya haɗu sosai da sosai ta shiga ransa. Imam Jalaluddin yana da kuyangi da yayo da su. Sai dai Gimbiya Bilkisu ta tsani Gimbiya 'yar Algeria, Gimbiya Afaf. Auro ta ba daɗewa ta haifi Hamad don watannin ta 9 cif ta haifo shi. Gimbiya Bilkisu tana da yara huɗu, uku mata, sai guda ɗaya namiji Zaharaddin, sai kuma 'ya'yan kuyanginsa mata guda biyu. Bata taɓa farga Gimbiya Afaf tana da juna biyu ba, saboda doguwar mace ce sosai. Kuma sukan kwana biyu ba su haɗu ba, babu wanda yake shiga harkar wani. Haihuwar Hamad gaba ɗaya ya gigita Gimbiya Bilkisu, domin ta gama sakankan cewa ɗanta zai iya zama sultan wata rana, kasancewar shi kaɗai ne namiji. Sai dai ta shiga ɗarɗar da tunanin abin da ka iya zuwa ya dawo. Sultan Jalaluddin Amira yake kiran Afaf da shi saboda ƙauna. Ga wani irin so da yake yi wa Hamad, tamkar shi kaɗai ne ɗansa.
Sai dai ba Bilkisu ce kawai ta shiga ɗarɗar ba, har da sauran waɗanda suke sanya ran 'ya'yansu za su zama sarakuna wata ran. Bayan haihuwa Hamad aka ci gaba da zuba ido. A ga ta ina sauran zobunan nan biyu za su bullo. Bilkisu a tsaye take sosai da sosai gurin nema wa 'ya'yanta kariya, musamman Zaharaddin. Ba ta da yadda ko kaɗan a kansa, abinci ma sai wanda ta tantance ta yadda da shi sannan zai ci. Ba daina ta'ammali da bokaye ba a wannan lokacin. Hamad ko sai dai Sultan ya sanya a yi masa, don san umminsa ba ta iya irin waɗannan abubuwan ba. Hamad ya tashi da hazaƙa da karsashi, sai dai baya son mutane. Kusan yana da shekaru 6 ya wata irin rashin lafiya da sai da aka fitar da rai da shi. Da kyar da su ɗin goshi sannan ya warke. Daga lokacin Sultan ya ƙara tsananta kulawarsa akan Hamad. Sai dai a lokacin Mamman mijin ne ya san wanda suka ba wa Hamad guba, kasancewa yana cikin manyan hadiman da yake shiri da Gimbiya Bilkisu. Shi ya saka da ya aikata wannan laifin, manyan da suke majalisar kusa da Sultan suka ƙara kambama abin, aka yanke masa wannan hukuncin da babu sassauci a cikinsa. Shekarun Hamad 7 a duniya ya haɗu da Mamudu, saboda yawan zuwa da Nene take yi da shi ganin mahaifinsa a kurkuku. Kuma akan je gidan Gimbiya Bilkisu, sai dai sun ƙara shakuwa ne lokacin da raƙuminsa ya taka Mamudu. Gimbiya Bilkisu ta so shiga lamarin maganar mijin Nene, wato Mamma. Amma Sultan ya ce, "Amira, tun yake babbuwa ce a Agadas. Kuma ni kaina na taka dokar ƙasar nan na auren ki da ne. Dan dai babu yanda za a yi a hukunta ni ne. Idan na matsa aka saki Mamma, matsala na iya faruwa. Don wasu lokutan akan al'adu babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ina matuƙar gudun abin da ka iya biyo bayan sakin Mamma. Duk da na san da girman dokar da na karya." Hatta da saboda daina yi masa magiya ba da roƙonsa. Sai dai rayuwa ta yi wa Hamad tsanani bayan rasuwar ummansa. Al'amuran mulki sun yi wa mahaifinsa yawa, bai fiye samun cikakken lokacin sauraron Hamad ba. Ya ɗauke shi ya ba wa Gimbiya Bilkisu, duk da ya san ba shiri take yi da mahaifiyarsa ba. Amma a zatonsa abin ba zai shafi Hamad ba, musamman da yake son a ƙara samun haɗin kai a tsakanin iyalansa. Baya son kwaɗayin mulki ya saka tarwatsewa kawunansu, sai dai Gimbiya Bilkisu ta dinga samun shawarwari daban-daban akan Hamad, ciki har da ta kawar da shi ta huta. Dangin umminsa sun so a ba su shi, amma Sultan ya ce ko da wasa, kar su ƙara yi masa irin wannan zancen. Gimbiya Bilkisu kan kori Mamudu ta rufe Hamad a ɗaki tsawon kwanaki a cikin sashenta idan Sultan baya nan. Ta hana shi abinci ba tare da kowa ya sani ba. Ta san idan namansa za ta dinga sara tana zubarwa, ba zai faɗa ba. Sai ta ji Sultan zai dawo za ta sake shi. Sai dai su haɗu su ta kuka da shi da Mamudu. Wasu lokutan ma Mamudu ne yake kukan ba shi ba. Wata rana aka kira Mamudu aka ba shi wani lemo ƙato jawur, wanda ya ba shi ya ce, "Kaga wannan lemon? Ka je ka ba wa Hamad ya sha. Idan ya sha zan saka a saki babanka ku tafi gida tare. Amma kar ka gaya wa kowa kuma kar ka ce ni na baka." Mamudu ya karɓa ya tafi da murnarsa ya kai wa Hamad lemon nan. Hamad baya tunanin komai idan Mahmud ya bashi abu. Ya karɓa ya ɓare har zai kai bakinsa. Mahmud ya ƙwace ya gaya masa abin da ya faru. Hamad ya ce, "In dai za a rabu da abbanka ka bani zan sha." Amma Mahmud ya hana shi. Cike da ƙuruciya Mahmud ya karɓi lemon ya shanye. Haka ya dinga zubar da jini ta hanci da baki har da ƙofofin jikinsa. Hankalin Sultan ya tashi saboda ya san kusancin da ke tsakaninsa da ɗansa. Ya ɗauki nauyin maganinsa da ƙoƙarin zurfafa bincike akan abin da ya faru, amma ba a gano komai ba. Hamad ya tsallake abubuwa daban-daban na hatsari na cutarwa a rayuwarsa. Wani ya tsallake, wani ya rubuta ya sha baƙar wahala ya warke. Mamudu kuma da yake tare da shi kullum shi ma cikin farmaki yake da ƙoƙarin san a yi amfani da shi a cutar da Hamad. Duk wata makaranta da Hamad yake yi tare suke yin ta da Mamudu. Saboda Sultan yana jin zafin abin da ya faru da mahaifinsa. Ya san har abada Mamudu ba zai daina ganin bakinsa ba. Ga gudunmawar da kakansa wato baban ne ya ba wa masarautar ta ɓangaren magunguna da tsaface-tsaface. Shekarun Hamad 18 a duniya, Imam Sultan ya danƙa masa zoben tambari. Sai dai ba a san ransa ba. Ya kuma danƙa Zaharaddin ɗayan. Sannan ya shugabar da Imam Hamad a majalisar. Duk da shi ne ƙarami a cikinsu, saboda ko a lokacin ya fi su ilimi sosai da sosai. Nan aka ɗauke surutun ya yi amfani da ƙarfin mulki wajen gwada mugunta. Ta hanyar raba wasu gidajen da zobunan tambari. Ya ba wa 'ya'yansa da ɗan ɗan uwansa. Sai dai hakan bai ishi Tafawa ba, musamman da ya ga an naɗa Hamad shugaban majalisar. Ya ƙudura aniyar duk yadda zai yi. Ko hakan zai janyo yaƙi a Agadas masarautar ta rushe, sai ya yi duk yadda zai yi Asad ya hau ƙaraga. Ba zai bari abin da ya faru da su ya faru akan 'ya'yansa ba, ya zuba ido Jalaluddin ya ɗora ɗansa akan ƙaraga ba. Tafawa ya je ya sami Sultan Jalaluddin, ya ce masa yadda nauyi ya hau kansa kamar haka, bai kamata a ce ba shi da aure ba, don haka idan ba damuwa ga ƙanwarsa nan Asal ya ba shi ya aura. Sultan ya ce, Tafawa, ai Hamad da Asal duk abu ɗaya ne, kuma duk hukuncin da ka yanke daidai ne, zan sanar masa. Sai dai ina so a bari ya ƙarasa karatunsa. Tafawa ya ce a'a. Jinkirin ka iya kawo wani abu daban. A yi auren daga bisani sai da tare idan ya kammala karatun. Bayan kwana 2 Sultan ya kira Hamad, suna zaune suna ɗan shan shayi. Sultan ya sanar masa da abin da Tafawa ya zo da shi.
A take annurin fuskar Hamad ya ɗauke, amma bai yi magana ba. Na san wataƙila zaɓin bai maka ba, amma ka san yadda ake ta surutu akan abubuwan da na aikata. Ka yi haƙuri ka karɓi auren nan, hakan shine cika kamala. Kuma kaga ‘yar uwarka ce, sannan na gaya maka babban burina da fatana bai wuce ka gaji ƙaragata ba. Ina fatan a samu canjin wasu miyagun al'adu ta dalilinka. Hamad ya yi shiru, tun da ya zama imam ake bashi kyautar mata duk da ƙarancin shekaransa, amma Tafawa ya babbake ya hana, yanzu kuma ya zo da wannan maganar. Ya jinjina wa Sultan kai kawai, bai ce komai ba. Siriri je sashen sa kamar yau Mamudu kuka. Dan dama shi kaɗai ne wanda yake sakin jiki da shi, ya gaya masa duka wata damuwarsa. Mamudu ya ce, "To menene a ciki? Allah ya sanya albarka ya ba ku zaman lafiya. Ai aure abin so ne." Ba na son asalin Mamudu. Mamudu ya zaro ido ya ce, "Ba ka san ta, ‘yar uwarka ce fa." Ba na son ta kwata-kwata, mahaifinta baya ƙaunata. Muraran yake nuna min. Duk da yana ɓoye hakan a gaban Abi. To ai ba ita ce take maka ba. Bai kamata laifin mahaifinta ya shafe ta ba. Hamad ya ce, "Amma ka san ba zai ɗauki ‘yarsa ya aura min haka kurin ba ko? Kamar da ya aura an bigin biya Bilkisu na sha wahala a hannunta, haka zai aura min Asal su ci gaba da azabtar da ni. Za kuma ka ce na gaya maka. A'a, kakkewa auren baki mana tun kafin a yi. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi." Fuskar nan babu annuri ya kwanta, dan gani yake wannan auren kawai takurawa rayuwarsa za a yi. Sai kuma ya numfasa ya kalli Mahmud ya ce, "Ka san wani abu?" A'a, sai ka faɗa. Ni wallahi baƙan mace ce take burge ni. Mahmud ya waro ido ya ce, "Dan zatin Allah daga nan kar ka kuma daga maganan nan. Ka san dai illa hakan da abin da zai haifar." Ya kiɗa kai ya ce, "Ba ina nufin zan aure baƙar ba, amma ni dai suna yi min kyau sosai da sosai. Da Umma ta yi maka ƙanwa sai na aura. Dan Allah ka daina wannan maganar. In dai a Agadas ne mu ba komai ba ne face mu muku hidima." Hamad ya ce, "Babu aya babu hadisi akan haka. Ina fatan wata rana wannan dokar za ta kau. Kowa ya auri wanda yake so. Kowane kalar fata ya rayu cikin ‘yanci ba tare da bauta ba. Har na koma ga Allah ina jin zafin abin da aka yi muku Mahmudu. Kuma abin da ya faru da ku yana daga dalilin da ya sanya nake matuƙar son baƙaƙen buzaye da ma sauran baƙaƙen fata. Duk farin nan namu fa duk suna mu 'yan Afirka kuma baƙaƙe, to menene na ƙyamar juna?" Mahmud ya ce, "Ai komai ya wuce ma. Dan Allah ka daina wannan magana kan ma ka sake daga ta dan Allah." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Na so a ce zan iya cewa Abi ba zan auri yarinyar nan ba, amma ba zan iya ba. Dan Allah ko da wasa kar ka gaya masa haka, ka yi haƙuri dan Allah. Kuma ni gara ka ce ba ka santa, da dai kai waccan ka tobar da ka faɗa da farko." Hamad ya gyara kwanciyarsa ya ce, "Da wasa nake maka, kawai dai na gaya maka abin da yake raina ne. Fararen matan duk ba ga nan ba, duk inda na kalla su ne fa. Amma ina son baka a ce matata ce. Baka mai kyau da barkalla. Kaga da kana da kanwa mai kama da Umma da na aure ta. Baƙaƙen mata suna yi min kyau, masha Allah. Dan zatin Allah ka daina zancen baƙan nan." Ya murmushi gani yadda Mahmudu da gaske baya son zancen. Ya juya masa baya yana murmushi. Asal ce zaune a gaban Tafawa, yana zaune daga kan kujera ya ce, "Kina ji na ko? Na ba wa ɗan uwan ke a matsayin matar da zai aura, Imam Hamad. Don haka ki shirya, a kowane lokaci za a iya ɗaura muku aure." Zabura Asal ta ce, "Aure kuma da Hamad?" "Eh, da shi, menene?" Ta sun da kai tana girgiza kai cikin matsananciyar damuwa. "Don haka ki je, zan sanar da mahaifiyarki a yi shiri." Tana barin kasa ta saka kuka, ta shiga sashen mahaifiyarta. Cikin damuwa ta ce, "Kyakkyawa ta, lafiya kuwa?" "Ammi, Abu ne wai zai yi min aure, don Allah ban yi karama da aure ba, kuma wai Imam Muhammad zai aura min." Ta tsuke fuska ta ce, "Ban gane ba, saboda me? Dama haka ake yi?" Asal ta ce, "Dan Allah ni ki roƙe shi ya ƙyale ni, kai ya aura min shi, ba na san shi." "Ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai miki auren dole ina raye." Mahaifiyar Asal ta tashi ta tafi turakar Tafawa cikin takaici ta ce, "Amma me yasa za ka yanke wannan hukuncin ba tare da amincewar yarinyar nan ba? Ba ta ƙauna auren nan fa, saboda ta ce na isa da ita. Amma rayuwarta fa, ta yaya za ta zauna da mutumin da ba ta so? Ta zauna da shi ko ma yaya ne?" Asal ta dinga bori akan ba ta son Hamad, ba za ta aure shi ba. Dan san bata shirya aure a lokacin ba. Duk da tana da ƙarancin shekaru, amma yadda take tsarawa kanta rayuwa, sai ta ci duniyarta da tsinke sannan za ta yi aure. Can kuma Sultan ya saka Hamad a gaba akan lalle ya je su gaisa da Asal. Duk da sansan juna, akwai buƙatar su ƙara samun shakuwa a kuma tsara yadda bikin zai gudana. Da to kawai Hamad yake amsa wa Sultan. Tare da Mahmud suka je gurin Asal, sai dai akalla sun shafi awa 1.5 Asal bata fito ba. Idan ya niyyar tafiya sai Mahmud ya hana shi. Daga ƙarshe shi kansa Mahmud gajiya yi suka tafi gaba ɗaya. Sai dai washe gari Sultan ya kira Hamad. Ya ci masa mutunci abin da bai taɓa yi ba, wai girman kansa zai sanya ya lalata masa zumunci da ɗan uwansa. Yarinya ta gama shiri tana jiransa yana zuwa yayi tafiyarsa.
Abin ya yi wa Hamad ciwo, amma ya daure ya ba wa Sultan haƙuri. Ya tashi ya tafi. Sai da ya zuwa 3 sannan Asal ta zo. Kallo ɗaya mata ya tuna abin da Sultan ya yi masa saboda ita. Ransa ya ƙara ɓaci, ya ji wata irin tsananta ta mamaye shi. Sun Asal ba ta da ɗa'a, duk da kasancewarsa yaro ƙarami, girman sarautarsa ya sanya yana da kamewa da san girma, amma bai ga hakan a tattare da Asal ba. Sai harare-harare take yi. Gashi a lokacin shi har cikin zuciyarsa yana son mace mai mamura. Asal ko ga yaranta ga babu alamar wani abin kirki a tattare da ita. Haka Tafawa ya dinga haɗa shi da Sultan akan Asal. Tafawa ya lura idan bai yi a hankali ba, Asal za ta jiƙa masa aiki. Ga mahaifiyarta sai bala'i take ba za a yi wa ‘yarta auren dole ba. Ya sami ta da daddare a ɗakin ta ya kifa mata wani uban mari da sai da ta ga taurari. Ya ce, "Ki kalle ni da kyau. Idan ma babu kice take zuga ki, to ki shiga hankalinki tun da wuri. Ban haɗa auren nan don ki so ko kar ki so ba. Na haɗa auren nan ne domin cikan muradina. Za ki taimaka min ne. Ina son ɗan uwanki gaji ƙargan mulkin Sultan. Dan ba zan bari sarauta ta dawwama a gidansa ba. Don haka dole ki haƙura da duk abin da yake so domin cikan nawa muradin. Zan aura miki Hamad ne na wani ɗan lokaci na samu cikar burina. Daga naki duk abin da kika ga dama." Asali ta sha kuka sosai da sosai, ita ta san Hamad ba shi da wata makusa ko kaɗan da za ta nuna a matsayin aibin da za ta ce ba ta san shi. Kawai gani take auren kashe mata rayuwa ne, musamman yadda Allah ya yi mata kyakkyawar halitta. Ko da ta gaya wa mahaifiyarta abin da Tafawa ya ce, zuwa ta ta same shi. Tana faɗin ya za a ita ba da haifar ɗa ba a tarsasa wa ‘yarta saboda cikan muradin wani. Tun da yana da ƙanne mata ya aura Hamad ɗin ƙannen Asadullah. Wurin kar ta ɓata masa aiki ya sanya ya mata bayanin, ai idan ya aura masa ƙannen Asad, nan nan za a gano shi. Amma wanda suke ba ciki ɗaya ba, babu wanda zai kawo wani abin. Ya dinga kwaɗaita mata abubuwan da za su samu idan Asad ya zama sultan. Gimbiya Bilkisu ma gida ta zo ta samu Tafawa. Ta ce, "Na ji labarin za ka aura wa Hamad ɗanka. Duk da na san inda ka dosa, na san dalilin ka na yin haka. Amma kar ka manta da sauran rina a kaba, tunda Zahraddeen ma imam ne, kuma ɗan sultan." Tafawa ya ce, "Haba Gimbiya Bilkisu, ai ke ‘yar uwata ce. Ki zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu nasarar ganin Hamad bai mulkin Agadas ba. Kuma ke ma kanki kin san alamu sun nuna Hamad yake sanya danƙawa mulkin." Ta ce, "Mu haɗa hannu, ka yi min irin yadda kai waɗancan mutanen da suka haɗa kai da kai? Kuma idan na haɗa kai da kai, waye zai haƙura ya bawa wani tsakanin Asadullah da Zahraddeen? Iya ruwa da kai kawai." Ta ƙarasa magana tana dariya. Ta shiga gurin mahaifiyar Asal da niyyar su gaisa, amma ta ce mata, "Ina fatan idanunki a buɗe suke akan auren da za a yi wa ‘yarki. Idan burinsa ya shiga Asadullah ya zama sultan, Asal ba ta da wata makoma. Ita dai mace ce, ba sarauta za ta yi ba. Ki bar gani shi ya haife ta, buƙatar sa na biya zai ajiye ku gefe." Haka aka dinga ɗauki ba daɗi akan auren nan. Hamad ya dinga fuskantar ƙalubale daga Sultan saboda yadda Tafawa yake haɗa su. Har sai da Matawallen Agadas, mahaifinsa Hassana da Al-Hussein, ya ankarar da shi. Tafawa haɗa shi kawai yake yi da Hamad. Haka Sultan ya saka Hamad haɗawa Asal lefe na ban mamaki, lefe na ‘yar gata. Aka yi gagarumin biki da ya tara manyan mutane. Ana ta jinjina yarintar amarya da ango. Dan ma dai Hamad a natse yake sosai. Bayan an yi aure, Hamad ya tsallaka ya tafi karatu tare da Mamudu, ba tare da ya sake bi ta kan Asal ba. Bayan ya zo hutu, Tafawa ya dage sai ta tare. Haka aka gina wa Hamad dan ƙariran gida a cikin gidan masarauta, aka saka Asal a ciki. Tun da Asal ta tare, bai taɓa gigin zuwa inda take ba. Ta dinga yi masa alwashin tun da ya aure ta, sai ya ga tashin hankali da bala'i. Ta dinga surfa masa rashin mutunci da tijara iri-iri. Tun yana jurewa har ya fara gaya wa Mamudu zai ɗauki mataki. Amma ya dinga rarrashinsa yana ba shi haƙuri. Bayan sun koma makaranta, ita ma Asal aka mayar da ita makaranta. Sai dai aka kama mata gida, saboda makarantar tana nesa da Agadas. Idan ya tafi ko son tana Asal baya yi, saboda tashin hankali da rashin biyayya. Ango na ƙiba shi ko yayi uwar rama. Tafawa kuma ya dinga nanata mata duk wani motsi na Hamad ta dinga sanar da shi. A haka aka shafe shekaru 3 da aure. Ya mai da hankali akan karatunsa da ginin katafaren gurin cin abinci a Agadas. Ita kuma mahaifiyar Asal ta fara saduda tare da kwaɗaitawa Asal ta kwantar da hankalinta. Idan Allah ya sanya ta haifi namiji, babu lalle Asadullah ya yi mulki. Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 71. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.